Hangen Dala ba shiga birni ba.
Yau gashi an ce ta sahalewa wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa domin a daɗa ciwo bashi.
Wa'annan kujerun an dawo da su kasuwa 2027 a kasuwa suke.
Sai da kuka kwance-kwance kuka bi Injiniya Rabiu Kwankwaso, buƙatar ku ta biya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce ya zama wajibi ta yi wa batun ƙananan hukumomin ƙasar nan gyaran fuska domin dai tabbatar da ganin sun samu cikakken 'yanci. Mataimakin shugaban majalisar wakilai Honorable Benjamin Kalu da ke zaman shugaban kwamitin gyaran fuskar shi ne ya tabbatar da hakan jim kaɗan bayan kammala ganawa da ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan 36. Ganawa ce dai da ta mayar da hankali kan yadda za a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima da ba jimawa majalisar za ta mayar da hankali wajen aikinsa. A nata ɓangaren, ƙungiyar gwamnonin ta ce za ta bayar da dukkanin haɗin kai domin dai ganin majalisar ta yi wancan gyara, alabashi hakan ya zamto wata mafita na samun sauƙin halin da 'yan Najeriya ke ciki. Kuma wannan na zuwa ne daidai lokacin da majalisar dattawan ƙasar nan ta amincewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu da ya ciyo bashin kusan naira tiriliyan 2 domin dai cike geɓin ragowar tiriliyan 9 da gwamnatin za ta yi amfani da su a cikamakin kasafin kuɗin wannan shekara ta 2024. Wannan bashi dai yana zaman wani ƙari kan ragowar basukan da ake bin Najeriya, wanda ya zuwa yanzu bashin ya kai naira tiriliyan 136. Idan za a tuna dai, a ranar Talatar da ta gabata ne shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya aike da wasiƙar neman sahalewar majalisa na ciyo bashin domin dai cike gebin wancan kasafi. Ko da dai tuni masana ke cewa an daɗe ana ruwa amma ƙasa na tsotsewa dangane da yadda ake tafikar da irin wancan bashi idan gwamnatin ta ciyo, la'akari da yadda masanan ke cewa tun a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an samu irin wannan bashi har naira tiriliyan 87, amma ƙorafi ya yawaita cewa 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba. Hatta ita kanta wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Tinubu cikin ƙasa da shekara 2 ta ciyo nata bashin da ya haura naira tiriliyan 50. Yanzu haka dai masana na ci gaba da kokawa kan yadda tarin bashin ke ci gaba da wanzuwa ga 'yan Najeriya ba tare da 'yan ƙasar suna ganin alfanunsa ba. Wannan dai ta sanya mabiya jam'iyyar PDP na cewa ba rabo da gwani ba idan aka tuno salon kamun lodayin jam'iyyar, wato dai gabanin shekarar 2015, wanda Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa dama sun san za a rina dangane da tsarin gwamnatin APC.
Tuni muke gaya muku, in dai gwamnatin jam'iyyar APC ce, da wadda ta tafi da wadda take kai, na tabbatar muku wajen ragargaza tattalin arzikin ƙasa da rashin tsaro da rashin wutar lantarki, lafiya, ilimi, na tabbatar muku yanzu ma aka fara ko ba a fara ba. Amma kuka hantare mu yau, ina tabbatar muku bisa ƙididdigar intelligence faɗina, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Buhari abinda ta ci mana bashi zambar kuɗi tiriliyan 102, saboda haka tiriliyan 24 ma ta batan dabo, kaga tiriliyan 126 kenan. Yau ga gwamnatin mai girma shugaban ƙasa, yau ga wannan majalisar da muke zargi wadda cike take da zarge-zarge, ina tabbatar ma da almandana da kuma cewar sarrai. Yau gashi an ce ta sahalewa wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa domin a daɗa ciwo bashi na sama da tiriliyan 2 da yan kai. Abinda intelligence faɗina suka yi ƙididdiga na cewar gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta Bola Tinubu daga hawan ta zuwa yanzu ta ci ma tiriliyan 62 a intelligence report na jam'iyyar PDP, domin su ne za su bani ƙididdiga ta gaskiya. Na tabbatar maka abin da muka ci bashi jam'iyyar PDP tsawon shekara 16 tiriliyan 9, amma a majami'a, a masallatayya, a gidan suna, a gidan sadaka, ba inda ba a zage mu an tozarta mana ba, hatta akan man fetur nan, hatta akan tattalin arzikin ƙasa da muka inganta. Amma yau ina tabbatar maka duk wahalar da ake sha da gurzar talaka da ake da ba gani, amma fatan alheri suke mata. Amma duka wannan fatan alheri da addu'o'i ba su iya yi mana ba jam'iyyar PDP.
Wadda ina tabbatar maka ca ake dama ita ce wajen fulawa, wajen masara, wajen shinkafa, wajen hanyoyi, wajen wutar lantarki, wajen duk wani abu na jin daɗi.
Alhaji Aminu Gurgu mai fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP. To amma duk da irin wannan ƙalubale, mabiya APC na cewa akwai tanadin da gwamnatin ke ci gaba da yi wa ƙasar nan, musamman yankin Arewa. Illa dai ƙara haƙuri tare da yi wa shugaban addu'a, wanda hakan ne zai sanya a samu ci gaban a zo a gani nan ba da daɗewa ba. Honorable Adamu Abdullahi Karkasara guda ne cikin manyan mataimaka na musamman ga Sanata Barau Jibrin, ya ce hatta wannan bashi da gwamnatin za ta ciyo akwai sakaran ganin sauyi a rayuwar 'yan Najeriya.
Kullum abin da muke faɗa shine, kamar yadda muke jin masana suna faɗa, irin su Dr. Abdulsalamu Kani, suna cewa ciyo bashi ba laifi ba ne. Abin da ake buƙata kawai an ciyo bashin a yi abin da ya kamata da shi. Kuma wannan tsari da aka yi na yau, majalisa ta amince ta yadda Tinubu ya ciyo bashi wanda zai cike gurbin kasafin kuɗin da ake kansa yanzu kafin karewarsa a zo a shigar da wani, majalisa ta yi aiki a kansa ta amince. Wannan abu ne wanda magana ta Allah abu ne mai kyau, saboda kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa, kuɗaɗe ne da za a tattoshe wasu al'amura da su. Kuma mu kullum abin da ya kamata 'yan Najeriya su kasance shine ba wai soke-soke ba, mu ringa kyakkyawan zato da kyakkyawan fata. Don haka muna kira ga al'umma, wannan tsari da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo da shi, mu a gurin mu Tinubu ya cika gwarzo. Dalili shine yana ƙaunar mu. Wannan tsarin na ƙananan hukumomi da wasu gwamnoni, musamman tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ya fara haska wa gwamnoni a Najeriya kuɗaɗen ƙananan hukumomi, duk gwamnonin nan suka koya. Kuma yau aka wayi gari Tinubun nan da kansa ya zo da tsari, tsarin da ya kai gwamnonin nan kotu har aka amince a samarwa da 'yancin ƙananan hukumomi su fara karɓar kuɗin su kai tsaye. Kuma wallahi tsarin nan in ya tabbata, sai mutanen arewa sun fi morar tsarin nan na ƙananan hukumomi wanda za su amfana. Dalili, mu mun fi ko ina talauci mu a arewa. Yau aka ce an saki kuɗin ƙananan hukumomin nan aka yi aiki da su ta hanyar da ya dace, to billahi allazi la ilaha illa huwa abu ne da zai sa mutane su shiga cikin walwala. Wannan hukuma da Tinubu ya amince, wanda da baya son arewacin Najeriya na wallahi ba zai yadda a kawo hukumar nan irin ta Niger Delta ba, wanda da ba a Niger Delta kafin a samar da hukumar Niger Delta Development Commission ɗinsu da ba su da aiki sai rigingimu. Da haka wannan hukuma da zai kawo mana ta arewa maso yamma, Northwest Development Commission, wannan abu zai ƙara haɓaka tattalin arzikin mutanenmu.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin. Hatta 'yan siyasa na ƙasa irin su matashi Ibrahim Ibrahim Ilimi na cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina dangane da yadda wakilan al'umma ke wofantar da waɗanda suka tura su ta hanyar fito da tsarin da baya daidai da bukatun 'yan Najeriya.
Irin tsadar rayuwa da al'umma suke ciki, wato shugabannin nan gaba ɗaya hankalinsu baya wajen, especially in ka ɗauka 'yan majalisar tarayya da su da sanatoci, yau a halin da ake ciki sun sa lewa shugaban ƙasa a je a ciwo bashin. Da wannan nake son ƙara amfani da wannan damar da ɗan majalisar mu na tarayya da na jiha sun sauka daga kan layi. Ina gani wayannan kujerun mun dawo da su kasuwa. Duk wanda yake son kujerun nan a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso, wayannan kujerun an dawo da su kasuwa 2027 a kasuwa suke.
Ba an jiyo al'ummar karamar kuma Kumbotson suna taiba musu irin ayyukan alkhairin da suke.
To wani irin yabo nan makotan nan na Sabuwar Gandu ana da ɗan majalisar tarayya shi tun da yawo suke bin sa, shekara 3 babu transformer, shekara 3 babu transformer. Da wannan daman nake ƙara amfani da ita in yaba wa chairman ɗin nan, sabon chairman ɗin nan namu Gali Basa, bisa naɗe-naɗen da yayi, wannan naɗe-naɗen da yayi, supervisors, councilors da advisors, muna taya su murna. Especially ba zan manta da mai gida na chairman na Lafiya Jari, kuma wanda bai kasa a gwiwa ba ya karɓi wannan kujerar, duk da muna gani kujerar uwa ya girme ta, amma in kai da mutane zaka bautawa ba wani abu da zaka ce yayi kaɗan ko yayi yawa, in dai zaka yi abu ne don al'umma.
Shi ciyaman ɗin da aka rantsar, kamar wayansu sun ja tunga sun ce har yanzu fa ba shi.
Ai kasuwa ba ta ciwa sai da makiya. Wannan da ya zo neutral person ne wanda yake matashi ne na matasa, yana girmama elders, yana girmama matasa, yana girmama kowa.
Ko da dai kalaman na Ibrahim Ibrahim Ilimi ya karkare ne da batun shugabancin karamar hukumar Kumbotso, ya sanya nan gaba kaɗan za mu waiwayi wannan fage Amma dai wancan batu na tallafar rayuwar al'umma daga wakilan nasu za a iya cewa ya samu gurbin zama a ƙaramar hukumar Nasarawa, inda wakilin na tarayya Honorable Hassan Shehu Husaini ya yi rabon baburan a daidaita sahu da kuma masu kafa biyu ga al'ummar yankin a wani salo na tallafin dogaro da kai da wakilin ya alkawarta musu yayin yaƙin neman zaɓe, kamar yadda ya bayyana hakan cikin jawaban da ya gabatar a yayin wannan rabo.
Kamar yadda muka yi alkawari cewa idan Allah ya bamu wannan dama za mu yi wakilci kai tsaye tsakaninmu da ku, kuma shaida ne tunda Allah ya sa muka shiga ofis ba mu taɓa gudu ba. Duk wanda ya zo da wata magana mai muhimmanci, in Allah ya da idan ya zo ofis zai tarar da mu. A tsari da muke da shi na constituency office, wanda ku shaida ne, ba na jin a jihar Kano ko a arewacin Najeriya akwai ɗan majalisa da ya buɗe constituency office irin namu, wanda muke zama muke sauraron korafe-korafe daga gurin al'umma. Muna tabbatar muku da cewa irin wannan aiki za mu ci gaba da yin sa kamar yadda muka yi alkawari. Kamar yadda muka yi alkawari cewa idan Allah ya bamu wannan dama za mu yi wakilci irin wanda ya kamata. Tunda Allah ya bamu wannan dama muke ta kai kudurori wanda al'umma za su amfana. Tunda Allah ya sa muka shiga ofis muka ta kawo abubuwa waɗanda 'yan gwagwarmaya za su mora, irin wannan ayyuka na ba da tallafi ga mata da matasa, wanda ku shaida ne mun ba da baburan nan a baya, mun ba da adaidaita sahu da abubuwa na koyon sana'o'i. Yau mun kuma dawa domin mu ƙara jaddada irin wannan abubuwa na alheri ga al'ummarmu, kuma muna ƙara kira gare ku da a ci gaba da haƙuri, abubuwan suna da yawa, kuma muna tabbatar muku da cewa daga yanzu har ƙanƙanin lokaci za mu kuma haɗuwa mu kuma yin taro irin wannan, wanda duk bai samu sunansa a cikin waɗanda aka ba yanzu ban yi haƙuri, in Allah da lokaci ƙanƙani in Allah da shi ma zai ji sunansa. Muna sanar da duk 'yan gwagwarmaya da suka ba mu gudunmuwa, ko muna tabbatar muku da cewa ba za mu ba ku kunya ba.
Honorable Hassan Shehu Husaini kenan, wakilin karamar hukumar Nasarawa a zauren majalisar ƙasa. Haka abin yake dangane da batun sauke kabakin alkhairi, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa Sanata Barau Jibrin zai yi rabon ababen hawa ga jami'an tsaro domin dai tabbatar da aikin ya tafi yadda ya kamata. Wannan dai ta sanya Honorable Musubahu a tanda shigowa tare da faɗin sanatan ya cancanci yabo, la'akari da yadda ya ɗauki gabaran hidimtawa al'umma.
Yau kurun kus mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, Deputy Senate President na tarayyar Najeriya, kuma sanatan arewacin jihar Kano, sanatan jihar Kano, sanatan arewacin Najeriya da ma tarayyar Najeriya, zai bayyana a ranar Asabar ɗin nan. Zai raba mashina sama da guda 2,000 da jami'an tsaron da suke Kano ta Arewa. Za a ba da kayan aiki, kuma sannan za a taimako wannan a cikin wannan taimako da za a yi na abubuwan hawa domin samar da ingantaccen tsaro a jihar Kano da ma arewacin Najeriya gabaki ɗaya, a ciki har da 'yan bajilin su ma suna daga cikin wannan nasu rabota da wannan. Bayan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya gama kabakin alkhairi a Kano ta Arewa, za a da Kano Central. Bayan nan an gama za a tafi Kano ta Kudu. Za a irin wannan kabakin alkhairin na jihar Kano wanda aka yi shi a Kano ta Arewa da Kano ta Tsakiya, shi ma a samar da shi a Kano ta Kudu. To kun ga shi yasa muke gaya muku lalle Sanata Barau Jibrin shine tudun mun tsira jingin al'umma ne. Duk wanda ya to wannan tsari yana cikin tsarin da yake fata na alkhairi a jihar Kano da ma tarayyar Najeriya. Kuma bayan haka Sanata Barau Jibrin Maliya zai taimaki 'yan siyasa, za a raba musu mashina sama da guda 1,000 a wannan tsarin da motoci kusan guda 100. To shi yasa muke gaya gwamnatin jihar Kano ta kaza ta zo ta rushe tattalin arzikin jihar Kano, maimakon su ɗau carbi su sai su ke fara a amma sun bage da carbin jan Barau Barau Barau. Duk abin da ya faru Barau, tun daga kan Madugu har zuwa dan ƙarshen Kwankwasiya wanda yake goge goge, in ka taba shi Barau Barau Barau. To Barau ya gina akan ayyukan alkhairi, ya gina akan taimakon al'umma. Dan haka dole mutanen jihar Kano su ce muku sai Barau. Sanata Barau Jibrin Maliya, ƙara haƙuri, Allah ya nuna mana 2027 sakamakon alkhairi alkhairi yadda ka kyautata mutane, ka inganta musu rayuwa, ka taimake su, kai ma ana nan akwai ranar da za ka zo sai an yi ma sakamakon alkhairi.
Honorable Musubahu a tanda kenan, ɗan gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar APC. Batun kyautata rayuwar al'ummar da ta gangara har zuwa ƙaramar hukumar Garko, inda wakilinsu na jiha Injiniya Murtala Muhammad Kadage ya kai wata ziyara ƙaramin asibitin Kadage, har ma aka jiwo wakilinsa Yahaya Ibrahim na wasu jawabai.
A madadin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Garko, Injiniya Murtala Muhammad Kadage, a bisa umarninsa da ya wakilta ni a zo don a ga cewar an buɗe wannan asibiti mai albarka a mazaɓar Raba, garin Kadage. Wannan al'amari ya faru tun kwanaki da suka wuce, to amma yanayi na ayyuka da basu ba da dama an samu an iya zuwa an yi a wancan lokaci ba, sai yanzu muka samu kanmu muka zo. To wannan guri an yi shi bisa sa ran cewa za a kawo sauyi da kuma sauƙi ga al'ummar da suke wannan.
Yanki a fannin sha'anin lafiya, domin tazarar da take tsakanin wannan guri zuwa cikin garin Garko a sauƙaƙa wa mata masu ciki da kuma yara, domin wannan guri an samar da shi ne don a takaita nisan da suke fuskanta domin zuwa asibiti. A wannan dalilin shi ya saka shi kuma bayan an buɗe wannan asibitin muke da sa ran da kuma kyakkyawan zato da yaƙini cewa ku da kuke wannan gari za ku ba wannan asibiti kulawa, dukan abin da ike da buƙata za ku yi ƙoƙari ku ga cewar kun tabbatar an samar da shi ta hanyar bibiya da tuntuɓa. Sai da duk lokacin da gwamnati ta gina ma abu ba tana nufin cewar ita za ta ringa bibiyar maka ba, a kai ne za ka ringa bibiya kana kallon me matsalar da take tare da shi, wanda za ku iya yi ku yi, wanda ba za ku iya ba an san inda za a je a kai kuka a yi wannan al'amari. Sai da idan aka ce wannan gurin an bar shi a haka ba tare da ana gudanar da aikace-aikacen ba, to kamar ya zama wani abu marar amfani kenan. Amma gudanar da aikin da kuma inda 'yan garin za su ringa bashi kulawa, su ringa jawo hankulan mata cewa su zo wannan asibiti, abin da ya shafi awu, rigakafi da ake yi wa yara, wannan shine abin da zai daga wannan asibitin ya kai duk inda ba a tsammani. Kuma inda wata 'yar karamar matsala wacce bata wuce a kula da ita ba a nan, to sai a kula da ita, domin wannan abin mallakin ku ne, naku ne. Duk ƙauyukan da suke kewaye da nan gurin, insha Allahu ta'ala wannan gurin zai taimaka musu, za a fita daga kunci, daga kangin da aka fuskanta a baya. Kuma daga wannan rana da aka zo ake sa ran insha Allahu ta'ala wannan asibitin zai ci gaba da gudanuwa.
Bayan kammala jawabin Yahaya Ibrahim Kadage, sai kuma matashi Kabiru Muhammad ya nasa jawabin.
Yau ina cike da murna da farin ciki na samun tabbacin cewar yau an zo an buɗe mana asibitinmu da ke garin Kadage a ƙaramar hukumar Garko. Saboda haka ina farin ciki da wannan rana, Allah kuma ya sa mana alkhairi a cikin al'amarin. Kuma ina kira ga shugabanninmu da su sake ba mu gudunmawar da ta wuce wannan domin ci gaban karkararmu ta ƙaramar hukumar Garko a matsayinmu na 'yan Kadage. Saboda haka wannan asibiti da ke garin Kadage ba wai ya haɗa da Kadage ne kawai ba, muna da Kintumawa, muna da Takamawa, muna da Gegamawa, muna da Kawo Jigawa, muna da Kawo Laraba, duka da sauran garuruwan da suka kewaye ɓangaren Kadage. Duk wannan asibiti zai zame musu samun sauƙi ɓangaren da zaka tafi zuwa Garko cikin gari, musamman yanayi na damuna, hanyar da zaka fita ka je ma wani sa'in muna samun matsalarta. Saboda haka muna so ta sanadiyar wannan asibiti Allah ya taimake mu, shugabanninmu su kula da mu kamar inda suka kula da mu suka kawo mana wannan ci gaba. Saboda haka ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ina fatan alheri ga gwamnatin jihar Kano daga gwamnatin karamar hukumar Garko da ɗan majalisar mu na jiha. Allah Ubangiji isaka da alkhairi.
Kabiru Muhammad Kadage daga ƙaramar hukumar Garko. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, inda dattijo Sani Garka ya shigo da faɗin kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu dangane da sabon shugaban ƙaramar hukumar Makoɗa.
In yaba wa mai girma zaɓaɓɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Makoɗa, Awwal Isa Jibga, wanda aka fi sani da Awwal Karansi. Wato wannan yaro Allah ya ma albarka. Awwalu Karansi ya riƙe amanar mai girma gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa, ya riƙe amanar sakataren gwamnati, ya riƙe amanar wato 'yan ƙaramar hukumar Makoɗa Local Gamma mazaɓu ɗaya guda 11. Awwal Karansi mai dattawa, Awwal Karansi mai 'yan dangwale, Awwal Karansi mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, Awwal Karansi, Awwal Karansi damuna baki mugunta, Awwal Karansi audigar rimi fasu kowa ya samu. Ina taya 'yan ƙaramar hukumar Makoɗa murna, local gamman 11, wato kun zaɓi zuma fara saƙa, zuma fara saƙa, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale. Kuma da wannan daga ƙarshe dai nake kira da mai girma Nuhu Ɗanburan da kuma Dabta Yunusu Adamu Ɗangwani, dan Allah dan Annabi, ku nawa ne, ni naku ne. Tunda na komo cikin jam'iyyar Kwankwasiya, to ina kiran ku kuma ku dawo jam'iyyar Kwankwasiya. Daman gidanku ne, ba mai muku gori. Kamar yaro ne ɗa ya fita ya tafi yawon Lagos neman kuɗi, in ya gama ya dawo, da ya zo gida ai shiga zai ɗan gida ne.
To da yake dattijo Sani Garka ɗan Batta ya karkare da batun zabarin wasu jigajigai zuwa jam'iyyar NNPP. Dama dai an jiyo yadda tsaffin kansiloli suka yi kome zuwa jam'iyyar sakamakon biyan su haƙoƙinsu da gwamnan Kano ya yi alkawari. Wannan dai ta garzayo da Honorable Sunusi Kata Madobi, wanda ke cewa yanzu kam sun jingine duk wata hamayya da tsarin Kwankwasiya. Illa ma dai sun yi mata shigar sojan badakkare tare da alkawarin bayar da kariya ga dukkanin masu kawo wa tsarin na Kwankwasiya tarnaki.
Shekara 20 na ina gwagwarmaya ta a ƙaramar hukumar Madobi da Injiniya Rabi'u Kwankwaso. Ban taɓa bi ba, ban taɓa zaɓarsa ba, ban kuma taɓa sha'awar siyasarsa ba, kuma a gabana ya shiga siyasa. Amma mutumin nan, bawan Allah nan, tunda ake hasadan nan, tunda ake yaƙin nan da Injiniya Rabi'u Kwankwaso, faɗa min inda aka kai shi ƙas da butulayen 'yan siyasar da agololin da 'yan cikin gidan. Faɗa min inda aka hana mutumin nan rawan hatsinsa. Injiniya Rabi'u Kwankwaso shi yake tsayar da zaɓe a ci zaɓe. Injiniya Rabi'u Kwankwaso shi ne yake kayar da zaɓe a jihar Kano, domin su Ganduje ke da suka bi Injiniya Rabi'u Kwankwaso suka samu biyan buƙatar su, su Barau da suka bi Injiniya Rabi'u Kwankwaso suka samu biyan buƙatar su, su Tijjani Gwarzo da suka bi Injiniya Rabi'u Kwankwaso suka samu biyan buƙatar su. Ballantana wa'ancan yan Kano ta Kudu mutum biyu, da Kabira Alasaririn da Kawu Sumaila. Ina Shata Kabo, ina Mai Rayis, ina Dini Falalu Fage, ina Sani Tanga Dala, ina Anas. Anas yaron Musa Ilyasu ne, Sani Tanga Dala yaron Musa Ilyasu ne. Kamun ku koma gidan Kawu Sumaila, na san ku, na san irin siyasar ku. Duk ɗan Kano ta Kudu ba wanda yake kara Kawu Sumaila. Na ji an fara turo min tsintattun 'yan siyasa. Ni na fi ƙarfin inda ko gwari ice zai ga magana a jihar Kano. Ina so in gaya mutane, sai da kuka kwance-kwance kuka bi Injiniya Rabi'u Kwankwaso, buƙatar ku ta biya. Na san Kabiru Alasaririn, Sani na Mowa, su suka tsaye da kai takara, iyayen gidanka a Matiyom, na san su. Zan zo sako-sako in dai waɗancan tsintattun 'yan siyasan har na ji ana turo min wani yaro yanzu su nusa kata a gidanmu nake kwana a tsarin siyasa. Kowaye a jihar Kano, Injiniya Rabi'u Kwankwaso na faɗa mutuka raba a siyasa. Na taho tafiyarsa, zan yi tafiyar Injiniya Rabi'u Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, Alhajiji na Goda da Zawa'i. Masoya ne na Injiniya Rabi'u Kwankwaso, masoya ne na Abba Gida Gida, kuma 'yan siyasa ne, 'yan san al'umma ne, ba 'yan kiɗan ka na jiyo ba. Duk jihar Kano ba wanda ya isa ni ce zai gan wata magana a tsarin siyasa, ko bako ko ɗan gida ko ɗan haya fati.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan, tsohon kansila ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da Salisu SP Sani Mai Nage ke wani yabo dangane da batun ayyukan alkhairi da ya ce gwamnatin Kano na aiwatarwa.
A madadin shugabancin jam'iyyar NNPP na mazaɓin jihar Kano gaba ɗaya, muna ce mai girma jagora murnar ɗaurin aure da aka yi na 'ya'ya. Ubangiji Allah ya da zaman lafiya, Allah ya sa albarka. Ubangiji Allah duk abin ƙi Allah ya tsare. Kuma shi kansa jagora muna masa fatan Ubangiji Allah yanda muka ga wannan ɗaurin aure, Allah ya kawo mu lokacin da za a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar mu ta Najeriya. Da shi da mai girma gwamnan jihar Kano, shi ma muna masa murna da wannan ɗaurin aure da aka yi. Da matsakaitan dattijai na mazaɓar mu ta Sani Mai Nage, Awwalu Ɗan Jummai da Kamalu na Aloki. Kuma mai girma gwamna, muna daɗa miƙa, sun ce a miƙa maka godiya a ziyarce-ziyarce da suke yi a makarantun da ka sake dawo da su bayan gwamnatin baya ta rusa su. Sun je Kano Driving School a cikin makarantu 26 da ka dawo da su. To sun gana da ɗaliban wannan makaranta, kuma ɗaliban wannan makaranta sun ce a tabbatar maka da cewa da su zaka fara alfahari, don kusan kowanne a cikin su ya zama professional driver illa nadiran. Kuma suna cewa daraktan wannan makaranta shi ma suna miƙa godiya gare shi domin ya ba da gudunmawa, ya tafi da su yadda ya kamata. Saboda haka mai girma gwamna, wannan darakta Allah ya saka masa da alkhairi. Wayannan matsakaitan dattijai sun gana da su, sun sai musu lemo da ruwa sun sha, kuma sun tabbatar wa mai girma gwamna cewa da su zaka fara alfahari da su. Illa dan abin da ba za a rasa ba, mai girma gwamna, dan allowance din su ya kamata a ba su, domin akwai masu towa daga Doguwa, akwai masu towa daga Tudun Wada da dai sassa na jihar Kano, duk suna yin ƙoƙari akan wannan.
Amma wannan ba a ce kamar gaisuwa ce game da roƙon iri ba?
Wallahi ba gaisuwa ce game da roƙon iri ba, addu'a ma suke ta yi wa mai girma gwamna. Ai ko da wannan ko ba wannan za su yi. Akwai mai kashe 9,000 kullum, akwai mai kashe 5,000, akwai mai kashe 6,000. Kuma mai girma gwamna, na yi magana akan kwamishinan ilimi Umar Haruna Doguwa, sakamakon haƙi na shugabannin jam'iyya, to bisa zargi mai ƙarfi da muka.
Samu daga ɗaya daga cikin siyamomi na CRC na ƙananan hukumomin jihar Kano sun tabbatar mana da cewa mai girma gwamna ka bincika ko ka kafa kwamiti bincika, idan gaske ne dan manzan Allah mai girma gwamna ka cire shi.
To amma Salisu SP Sanin Mai Nage na wannan batu ne gabar da Abdul Jami'u Yankatsari ke cewa wajibi ne sai sun yi taza da tsifa wajen tabbatar da shugabancin kasuwar waya ta Beirut, sakamakon yadda ya ce sun gano wasu na shirin cuso kai a takarar shugabancin kasuwar.
Injiniya Abba Kabir Yusuf, in Allah da sai yayi shekara 8. Barau, muna baka shawara ka je ka riƙe kujerar sanatan ka kafin shekara ta 4 ta yi, Kwankwaso ya kama mana wanda zai zo ya karɓe ka, mu buga ka da ƙasa, domin za ka yi uku babu sanata, ba deputy president, babu gwamna. Mai girma gwamnan jihar Kano, a duk kasuwannin jihar Kano idan mun tahi ɗauko mutanen kirki, za mu ɗauko 'yan Kwankwasiya waɗanda suka taimaki waɗannan tafiyar. Ba zai yiwu yaro a ɗauki mukamin ya ya ɗauka a bashi ya raina mukami kuma ya zo ya riƙa kallon wata takara cewa zai zo i takarar ciyaman ba. Shin ya ma ajiye SEN sa sannan ya to ya zo yake neman wannan kujerar ko bai ajiye ba? A tambaya kenan. Ciyaman ɗin kasuwar Beirut wanda mutanen wannan kasuwa muke buƙatar su zaɓa, su zaɓi Isa Garba ɗan Aljanna, domin Isa Garba nan mutumin kirki ne, mutum ne wanda yake mu'amala da mutane, yake haba haba da mutane. Idan ka kalli a lokacin da aka haɗa contribution na harkokin abin da ya shafi zaɓe, wannan Isa Garba shine mutumin da ya jagoranci mutanen da suka zo aka contribution, aka zuba duk abubuwa na harkar addu'a, shine ya jagoranta. Wannan yaron ko ɗaya babu sunansa a list ɗin takarda, kaga ko ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Duk ɗan Kwankwasiya a lokacin da muka shiga matsala shine mutumin da zai zo ya taimaka. Idan ka ɗauki lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano ya zo kasuwar Beirut, Isa Garba ɗan Aljanna shine mutumin da ya tari mai girma gwamna da shi da al'umma. Kaga wannan shine cikakken ɗan Kwankwasiya, shine muka yadda cewar ya zo ya nemi kujera, domin duk wata kasuwa a jihar Kano idan mutum baya tare da gwamna, to ina gaya maka baya tare da Kwankwaso, ba cikakken ɗan Kwankwasiya ba ne, ba za mu bashi rikon kasuwa ba. Wannan Isa Garba ɗan Aljanna shine al'ummar kasuwar Beirut suke buƙata, shi suke so, shi kuma muke da buƙata yau ya kasance a matsayin chairman, domin ya riƙe amana. Gana ake yi ta mutumin da zai zo ya taimaki mutane. Idan matsalar waya aka samu matsala da yan sanda, duk inda zai shiga ya fita, shi Isa Garba ɗan Aljanna rashin gaskiya ne baya so, amma in dai da gaskiyar ka duk inda za a shiga a fita sai ya kwato maka yancin ka. Mai girma gwamnan jihar Kano, idan ka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi shara, in Allah yarda idan bawan Allah nan ya zama, za mu ga abubuwa waɗanda suke na daidai, za mu kalli tsarin kasuwa, za kuma a tattara duk abin da yake na kuɗin shiga, gwamnati za ta amfana, al'umma za su amfana, za a zauna lafiya.
Abdul Jami'u Yankatsari kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.